Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniyar namu na rana da rahotanni. Yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Nijeriya Atiku Abubakar ya ce muna fatan INEC za ta ɗauki darasi daga zaɓen Senegal. Tsohon mataimakin shugaban Nijeriya Atiku Abubakar ya taya sabon zaɓaɓɓen shugaban Senegal Bassirou Diomaye Faye murnar lashe zaɓen ƙasar da aka yi a ranar 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2024. Cikin wani saƙon X da ya wallafa a yammacin Juma'a, Atiku ya ce nasarar gudanar da zaɓen lafiya lafiya ƙalau ya nuna akwai kyakkyawan fatan ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji su ma za su iya komawa kan tsarin dimokuraɗiyya a nan gaba. A wajenmu Nijeriya da wasu wuraren, akwai babban darasi da ya kamata mu koya a zaɓen Senegal. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne ake iya samar da gwamnati mai inganci, inji Atiku. Ya ce abin da aka gani a zaɓukan Nijeriya a 2019 da na 2023 sun nuna INEC ba ta yi abin da muka yi tsammani ba. Ina taya Shugaban Faye murnar lashe zaɓe, fatana shi ne zaɓen ya zama mai alfanu ga mutanen Senegal kuma ya zama zakaran gwajin dafi ga sauran ƙasashen yammacin Afirka. To a nan kuma za ku ji cewa gwamnan Bauchi ya cika wa maniyyatan hajji rabin kuɗin da aka ƙara musu. Gwamnan Bauchi Bala Muhammad ya amince da a bayar da tallafin rabin kuɗin da hukumar aikin hajji ta ƙara wa maniyyatan a bana, ma'ana gwamnatinsa za ta biya kashi 50 na ƙarin. Cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a, gwamnan ya ce idan aka yi la'akari da matsalar tattalin arzikin da ake ciki a Nijeriya, ya amince da a biya rabin kuɗin da aka ƙara musu da za su biya. Na biya Naira miliyan 9,050,000 ga duk wani maniyyacin da ya fito daga jihar Bauchi, kenan na ba shi 50 na kuɗin, na kuma baiwa hukumar umarnin ta mayarwa da waɗanda suka riga suka biya nasu adadin abin da na biya musu, kuma a cikawa waɗanda ba su da shi nan da lokacin da wa'adin zai cika, inji gwamnan na Jigawa. A makon jiya ne hukumar alhazai ta Nijeriya ta sanar da ƙarin kuɗin aikin hajji ga maniyyatan ba da Naira miliyan 1.900 ga waɗanda aka riga aka karɓi kuɗaɗensu, wanda kuma zai biya daga baya sai ya biya sama da Naira miliyan 8. To a nan kuma za ku ji cewa an kama mutum takwas kan zargin kashe 'yan sanda a Delta. An kashe 'yan sanda ne a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a lokacin da suke hanyar zuwa aikin ceto. Rundunar 'yan sandan Nijeriya ta sanar da kama mutum takwas waɗanda ake zargi da hannu a kashe jami'anta shida a dajin Oshoro da ke ƙaramar hukumar Ughelli North a jihar Delta. Mai magana da yawun 'yan sandan Nijeriya Olumide Ajiboye ne ya bayyana haka a wata sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce a halin yanzu waɗanda ake zargin suna hannun hukuma, ana gudanar da bincike a kansu. Ya bayyana cewa sun yi nasarar kama mutane da ake zargi bayan gudanar da bincike mai zurfi, inda ya ce tun dama an kama mutum biyar jim kaɗan bayan kashe jami'an 'yan sandan, sai kuma sauran ukun aka kama su a wurare daban-daban. An kashe 'yan sandan ne a wani harin kwanton ɓauna da aka kai musu a lokacin da suke hanyar zuwa aikin ceto. 'Yan sandan da aka kashe sun haɗa da Inspector Aveo Olubunmi, Inspector Friday Irole, Sajan Kuden Elisha da Sajan Akpan.
Da Sagan Ere Paul da kuma Sagan Ejimeto Friday. Rundunar 'yan sandan ta kuma jaddada cewa za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an hukunta duka waɗanda suke da hannu a kashe jami'an nata. A jihar Delta ta fuskanci rikice-rikice a baya-bayan nan musamman kan batun kashe jami'an tsaro, inda ko a ranar 14 ga watan Maris ɗin nan sai da aka kashe sojojin Nijeriya 17 a jihar. Wannan lamarin ya tayar da hankalin jama'ar ƙasar, inda nasu ɓangaren su ma sojojin ƙasar suka lashe takobin zaƙulo waɗanda suka kashe jami'an nasu da ta hukunta su. To ƙarshen labaran duniyar namu kenan na rana. Kada ku manta ku subscribe a tashar Nasara 24. Mun gode.